Digital Imam Online, haske ga al'umma.
Ani zati ba ne, a'a, su ɗin dai su ne zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Zalikum Allahu rabbukum khaliqu kulli shay'in fa'budu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah Ubangiji shine majibancin komai da komai. Na'am.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. La tudrikuhu al-absar, gani ba ta isan Allah, ma'ana gani ba ta riskan Ubangiji, ta mamaye Allah, kaga Allah da wannan hadikan na ƙwayan ido, to ido baya riskan Allah. Wa huwa yudriku, Allah shine wanda yake riska, ba abin da ya ɓuya masa. Wa huwa al-latiful khabir, shine al-latifu mai tausayi da jin tausasawa, al-khabir kuma masani, shi ya game komai da komai. To la tudrikuhu al-absar a larabci idan an ce adraka shay'a, ma'ana ahata bihi, ya game da abu, ya ga abu tun daga farkonsa har ƙarshensa. To shi kuma maganan da ake yi na ganin Allah Tabaraka wa ta'ala, la tudrikuhu su suna kallon Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ma'ana Allah Ubangiji ya yayi musu hijabi, ya ba su dama suna ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. To a nan duniya kuma a nan ne wannan ganin na fiska mustahil, ya koru, ma'ana mutum ya zamanto ya ga Allah da idonsa, wannan ya koru, amma kuma ja'izi ne aqlan, amma kuma mustahilun shar'an a gurin la tudrikuhu al-absar, amma kuma wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah yana da ikon da zai ƙara ma gani gani, ya ƙarfafi gani da wani gani, sannan ganin ta gan shi cikin ganinsa.
Na'am.
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Abbas ya ce manzon Allah ya ga Allah, kuma wannan ganin Allah da yayi, ya ga Allah ne da idansa na fiska, ya ga Allah ne shi manzon Allah da suran jikin shi, shi manzon Allah din. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullu siwa hadha wara'a wara'i.
Na'am.
Ya ga Allah da idansa shi manzon Allah din, ya ga Allah da suran jikinsa shi manzon Allah din.
Alaihi salam.
Saboda Allah ya ce ma kazabal fu'adu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. Hakika abin da zuciyan annabi ya gani bai karyata ba. Shin kuna kokonto cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gani? Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'awa iz yaksha sidratu ma yaksha ma zagal basar wa ma tagha. To wannan ganin, mas'alan ganin Allah Tabaraka wa ta'ala, mas'ala ne wanda a qat'an gaba ɗaya ijma'in malamai sun yi ijma'i akan shar'an mustahil ne ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan Allah ya ce la tudrikuhul absar, amma kuma aqlan ja'izi ne, saboda Annabi Isa ya roki ganin, Annabi Musa ya roki ganin, ya ce rabbi arini anzur ilaik, Allah ka nuna mun in yi duba zuwa gare ka, in ganka ya Allah. Qala lan tarani walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ce ba za ka ganni ba. To nan malamai sai suka ce da Annabi Musa ya ce Allah ka nuna min in ganka, aka ce da a ce ba a ganin Allah da Annabi Musa ya sani, saboda aljahalu mustahilun anil anbiya, jahilci ya kori gabarin annabawa. Idan har ba a ganin Allah to babu kanda za a yi Annabi Musa ya ce yana son ya ga Allah. In kuma ya ce yana son ya ga Allah bayan ba a ganin Allah, to wannan kamar sifanta shi da jahilci ne, wannan kuma ya kori ma annabawa. Kuma Allah a gaba sai ya ce lan tarani, bai ce la ura ba, lan ura ba, ba haka ya ce, bai ce lan tarani, kai din kai ne ba za ka ganni ba. Walakin unzur ila aljabali, amma kai duba zuwa ga dutse, fa in istaqarra makanahu fa sawfa taran, in gurin dutsen ya tabbata a gun da yake shi dutsen da ka gani. Sai aka ce falan ma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan.
Allah da ya bayyana yayi tajalli ma dutsen, sai aka ce to ai dutse shi ma halittan Allah ne, ya ga hasken Ubangiji shi yasa ya murmushe ya rushe. Don haka Allah ya yi tajalli ga dutsen. Don haka Annabi Musa ne Allah bai ba shi ƙuduran da zai gan shi ba, amma duk halittun Allah gaba ɗaya babu wanda ya ga Allah da ƙwayan idansa sai Annabi Muhammad. Wannan akan haka muke, akan haka malamanmu suke, kuma haka sahabban manzan Allah da yawa akan wannan suke. Sai da tuna Aisha Ummul Mu'minin ta ce wanda ya ce annabi ya ga Allah ya yi ƙarya. Aka ce mata to yaya zaki da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala a fatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra? Ta ce ni na fara tambayan Annabi Muhammad akan shin ya ga Allah, hal ra'aita rabbaka? Manzon Allah ya ce min bai ga Allah ba. Ya ce nurun anna arahu. Duk da shi nurun anna arahu din an ruwaite shi da nurun anni arahu da nurun anna arahu, haske nake gani da kuma haske yaya zan yi in ga haske, anna kaman istifhami ne. Sai ta ce saboda haka ita ta dogara da wannan, kuma bata taɓa rasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a gurin shimfiɗinta ba, don haka ta dogara da wannan, ta tafi akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai ga Allah ba. Haka Abdullahi ibn Mas'ud shi ma ya faɗa, haka Abu Hurairah shi ma ya faɗa. Abdullahi ibn Abbas Allah ya ƙara masa yarda da aka zo aka ce mishi gashi an ce annabi bai ga Allah ba, Abdullahi ibn Abbas ya ce ra'ahu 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 ra'ahu, ya ga Allah, ya ga Allah, ya ga Allah, ya ga Allah. Ya ce tabbas Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah, kuma ya ga Allah ne da ƙwayoyin idansa na fiskansa. Aka ce saboda ita Sayyidatuna Aisha ta yi istidlali da cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bata rasa shi gurin shimfiɗinta ba, sannan ta yi istidlali da cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah ne a mafarki ko da idon zuciya. Sai aka ce to ai a ƙa'ida mafarkin annabawa duk abin da suka gani yana zuwa ya tabbata a zahiri. Haka sai da tuna Khadija ta ce annabta manzan Allah ya fara ne daga arruya sadiqa, mafarki wanda yake idan annabi ya ga mafarkin da daddare washe gari kuma abin zai zo ya tabbata karara. To idan manzan Allah ya yi mafarkin Ubangiji to abin ya zo ya tabbata karara, saboda annabi bai taba ganin wani abu ba sai wannan abin ya zo ya tabbata a zahiri. Kamar Alqadi Iyad ya kawo waɗannan mas'aloli da malamai suka tattauna dangane da ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ga Ubangijinsa, ya kawo wannan mas'alan a cikin Kitabu Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallama, ya tattauna shi sosai. A wato kuma malamai kaman mai wannan littafin mai tafsirin Aljami'u li Ahkamil Qur'an ya kawo bayanai daban-daban wanda malamai suka yi, da kuma ma Imamul Mufassirin al-Imam Tabari wanda malamai suka yi akan cewa wato manzon Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba, tun daga kan maganan sahabbai da maganan tabi'ai da maganan tabi'u tabi'ina. Shi amma dai sahabban manzon Allah kamar Sayyidatuna Aisha da Sayyidina Ibn Mas'ud da Sayyidina Abu Huraira sun ce manzon Allah bai ga Allah ba, cewa da Allah ya yi wala qad ra'ahu nazlatan ukhra suna magana ne akan manzon Allah ya ga mala'ika Jibrilu sau biyu. Sai suka kafa hujja da cewa ai ganin lokacin da mala'ika Jibrilu ya kawo wahayi wa manzon Allah ya ce masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, lokacin manzon Allah ya ga Jibrilu a ainihin suransa. Haka lokacin da aka yi mi'raji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Jibrilu a mustawa, nan ma a ainihin suransa. Dan haka Allah ya ce walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'awa. Abdullahi ibn al-Haris kuma ya ce da Abdullahi ibn Abbas da Ka'ab sun haɗu akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah. Ibn Abbas ya ce amma nahnu Banu Hashim fa naqulu inna Muhammadan ra'a rabbahu marratayn. Abdullahi ibn Abbas ya ce mu Banu Hashim muna cewa Annabi Muhammadu ya ga Allah sau biyu. Ibn Abbas sai ya kawo wani magana ya ce a ta'ajabuna annal khullata takunu li Ibrahima wal kalama li Musa war ru'yati li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya ce menene abun mamaki idan Allah ya yi magana da Annabi Musa, ya ɗauki Annabi Ibrahim khalilinsa Sai kuma yake ɓanci Annabi Muhammadu da ganin zatinsa. Ce wannan ba abun mamaki ba ne. A ce Annabi Ibrahim shi Khalilur Rahman ne, Annabi Musa, Annabi Ibrahim shi Khalilur Rahmani ne, Annabi Musa shi Kalimullahi ne. Don haka Annabi Muhammadu kuma sai Allah ya keɓance shi da arru'uya, ya ga Allah Ubangiji. Ya ce wannan ba abun mamaki ba ne. Da ya faɗi wannan maganan, Ka'ab sai ya yi kabbara. Shi Ka'ab kenan. Har bayan ya yi kabbaran sai da aka ji duwatsu sun sallama badadinsa ne. Kuma haka Ibnu Ishaq ya tabbatar da cewa Marwan ya tambayi Abu Huraira cewa shin Annabi Muhammadu ya ga Allah? Sai Abu Huraira ya ce eh, Annabi Muhammadu ya ga Allah. Kaga a wancan kuma an ce ya ce bai ga Allah ba. To duk da cewa shi Sayyidina Abu Huraira yana wani maganin cewa akwai ilimin da yake da shi wanda yana barin wasu baya fitowa da su, yakan fito da su ne a lokacin da ya dace a fito da su. To kila wannan ma yana ciki, domin da aka tambaye shi sai ya ce eh, Annabi Muhammadu ya ga Allah. Haka Naqashi ya hakaito daga Ahmad ibn Hanbal, Allah ya kara masa yarda, ya ce ana aqulu bi qawli Ibn Abbas. Ahmad ibn Hanbal ya ce ni a fahimta na da yarda na da ra'ayina na ɗauki maganan Ibn Abbas akan manzon Allah ya ga Ubangiji da idansa, bi ainihi ra'ahu ra'ahu, da idansa ya ga Allah ƙuru da ƙuru, hattan qata'a nafasuhu. Ahmad ibn Hanbal yana maimaitawa har sai da numfashinsa ya katse. Kuma akan haka Sheikh Imam Ahli Sunnati wal Jama'a Abul Hasan al-Ash'ari shi ma ya tafi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah da idansa. Haka wasu jama'a daga cikin sahabbansa sun tafi akan haka. Haka Anas da Ibnu Abbas da Ikrama da Rabi'u da Al-Hasan al-Basri dukansu suna rantsuwa da Allah akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah. Kuma haka wasu jama'a a cikinsu akwai Abul Aliya, akwai Al-Qurazi, akwai Ar-Rabi, akwai Rabi'u ibn Anas kenan, ya ce lallai manzon Allah ya ga Allah da zuciyansa kuma ya ga Allah da idansa. To haka duka waɗannan an samu maganganu da yawa. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya girmama shi da fiye da abin da wani hankali zai iya riska da hankali zai iya hararowa. Allahn da ya tara masa annabawan da suka mutu sama da shekara dubbai ya gansu. Allahn da ya turo da buraka aka ɗauke shi aka naɗe sammai, faɗawal arda sa'iral wasamawati ula fawqa lahu isra'u, ya naɗa ƙasai ya naɗa sammai, fasifin lailatan lati kana lil muktari fiha alal buraqi istiwa'u, ya daidaita akan buraka sai da ya je Qaba Qausaini au adna, akan buraka sai da ya je Baitul Maqdis, sannan ya tashi zuwa Qaba Qausaini au adna, sannan daga Qaba Qausaini au adna bayan ya ƙetare annabawa a nan kuma yayi tafi. An ce wani abu ne rafrafu ya zo ya ɗauki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai manzan Allah wajen shimfiɗa na girma. Wa dassa bina alaihi musharrafatal busta, da wannan takalman nasa guda biyu ya yi tattaki akan shimfiɗin daraja. Dan aka ce manzan Allah da ya ƙetare al'arshi sai ya ga wani koren shimfiɗi maddul basar, iya ƙurewan gani. Sai ya ji ana ce ka taka shimfiɗin nan da takalminka, ka kusanto, ka kusanto, ka kusanto, ka kusanto. Dunuwi istifa'in la dunuwi makanatin, kusancin nan kusanci ne na zaɓi ba kusanci na tsakanin kaga in an ce adina an dai faɗa maka abin da hankalinka zai iya ɗauka ne, amma duk suranta wanda za ka yi ka suranta ba za ka gane irin kusancin da yake tsakanin Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To don haka wannan mas'ala ta ganin Allah Tabaraka wa ta'ala, a ijma'in malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i akan ba a ganin Allah da ido a nan duniya, amma ana ganin Allah ranar lahira wanda Allah ya keɓanci muminai da shi, wujuhu yawma izin nadira ila rabbiha nadira, kuma manzon Allah ya tabbatar. Shi kuma a gidan duniya An ce shi mustahilun ne, wato shar'an, a shar'ance mustahil ne, amma aqlan idan aka duba nassin Alkur'ani, Allah Ubangiji ya ce Annabi Musa ya nemi ya gan shi, da kuma ba a ganin Allah da Annabi Musa ba dai nemi ya ga Allah ba. To wannan ya nuna Allah yana da ikon ya bayyana wato ga wanda ya zaɓa cikin bayinsa, shi yasa ya zaɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma mu ba mu ji wani bayan Annabi Muhammad wanda ya ga Allah ba. Idan aka ji bayan Allah waliyai suna ce ganin Allah, ganin Allah, to suna maganan ganin Allah ne da zuciya, kamar yadda Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyass ya faɗi cikin Kashiful Ilbas, ya ce inna ha ru'uyatun min hajiya da ta haƙiƙi irin na yaƙini. Amma a mafarki kuma ana ganin Allah sosai, a mafarki ana ganin Allah. Wannan ahli sunnati wal jama'a sun tafi akan haka, wanda Allah ya zaɓe shi yakan iya ganin Allah, ba kuma ka ga wani mutumi ba, a'a, da dai ka ga abin da Allah ya nuna maka, ba kuma za ka yi ihada da ganinsa ba. Don ko la tudrikuhul absar, idan aka ce al-idraku shine al-ihatatu bi shay'i, a riski abu a gan shi gaba ɗaya. A nan malamai sai suka ce to ai da yawa cikin magabata sun yi mafarkin Allah. Don haka wanda suka yi mafarkin Allah, kowa wanda suka yi mafarkin Allah sukan yi mafarkin Allah ne gwargwadon imaninsu da matsayinsu. Kamar yadda haka mafarkin manzan Allah yake, mutum yakan ga manzan Allah ne gwargwadon imaninsa da soyayyansa da manzan Allah. In ka ga manzan Allah a balarabe fari kyakkyawa, ba ƙuraishe ba hashime, yana tsaye ga kamala ga haske, wannan yana nuna cikan imaninka ne da kusancinka da Allah. In ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ba a sifofin da aka karanta a cikin sifofinsa, a zaharar launi adwala minal marbu'i aksara minal mushazzab azimal hama rajul sha'ar azimal manki baini dali alfami, in ka gan shi ba a wannan suran ba, shi kuma yana nuni ne zuwa ga wato kana buƙatuwa zuwa ga ƙara ƙoƙari, saboda shi manzan Allah kamar madubi ne. Idan ka tsaya da ka ganka ne a cikin manzan Allah, ba manzan Allah ganin hakikanin manzan Allah sai Allah, ba wanda ya san hakikanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sanin hakikanin Annabi Muhammadu sai Allah. To a nan ma malamai suka ce la tudriku wal absar, wannan yana nuni akan wato ijazi na Ubangiji ga halittunsa wajen gani. Babu wanda ya san daga ina ɗan adam yake gani, har mutum bai san daga ina yake gani ba. Ganin ba a san daga ina yake bullowa ba. Mutum bai yi gani da hannu ba, bai gani da kunna ba, bai gani da goshi ba, ya gani da ƙwayan ido, sannan ƙwayan idon cikin ƙwayan idon a cikin cikin ƙwayan idon a can ciki a nan gani, gurin da ganin yake Allah shi kaɗai ya sani, shi kaɗai ya sani. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful kabir. Allah shine al-latifu wanda yake wato mai tausayi. Abul Aliya ya ce ma'anan al-latifu bistikhrajil ashiya'i kabirun bi makaniha. Wato Allah ƙwararre ne wajen fitar da abu a yanda abun yake. Al-Imamul Junayd sayyidu ta'ifa shi kuma yake ce ma'anan wato wa huwa al-latiful khabir, in an ce al-latif shine wato man nawwara qalbaka bil huda, wanda ya haskaka zuciyanka da shiriya. Wa gazza jismaka bil gaza, ya ciyar da jikinka da abinci, ma'ana jikinka ya rayu da abinci. Wa ja'ala lakal wilayata fil balwa, kuma ya saka maka wato jibanta a cikin bala'i. Duk lokacin da bala'i ya same ka, Allah Ubangiji zai jibance ka. Wa yahrusuka wa anta fi laza, kuma zai iya kiyaye ka kana cikin wuta wanda take ciciya. Wa yudkhiluka jannatal ma'awa, sannan kuma ya shigar da kai aljanna madaukakiya. Wannan shine abin da al-Imam al-Junayd ya faɗa dangane da wa huwa al-latiful khabir. Allah shine al-latifu mai tausayi, al-khabir masani wanda babu wanda yake da sani a kaman Ubangiji. Na'am.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه Wa man amiya fa alaiha wa ma ana alaikum bihafiz. Allah ya ce kad ja'akum basairu min rabbikum. Haƙiƙa hujjoji sun zo muku daga Allah, hujjoji bayyanannu. Faman absara, wanda ya gani, ya ga hujjojin kuma ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala, fali nafsihi, makansa yayi. Baraka taimaki Allah ba dan ka shiryu, shiryanka ba zai amfanar da Allah ba.
Na'am.
Wa man amiya, wanda ya makanta ga barin ganin gaskiya din, fa alaiha, wannan makansa yayi. Wa ma ana alaikum bi Hafiz, ni ɗin nan Annabi Muhammad ba mai gadin ku ba ne, ba a turo ni domin na yi gadin kowa sai ya zama shiryayye ba. Ni iyaka mai faɗakarwa ne, manzo ne daga gurin Allah. Allah bai ɗaura min dole. Allah yana ce fala'allaka baki'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Kar ka ɗaga hankalinka ka damu dan ba su yi imani ba. Wannan imanin shiriya na Allah ne. Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
Na'am.
Shi shiriya, Allah Ubangiji idan ya buɗe wa mutum ƙofar shiriya, to ka san ƙofa yana da kwaɗo ta waje kuma yana da sakata ta ciki. Allah idan ya buɗe wa mutum kwaɗon shiriya, to ta ciki Annabi Muhammadu ne zai ja sakatan sai ka shigo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi shine a ƙofan Allah. Fa anta babullahi ayyum ri'in atahu min ghairika ko atahu min ghairika la yadkhulu.
Na'am.
Annabi Muhammad wallahi kai ne kofan Allah. Duk mutumin da ya zo gurin Allah ba ta Annabi Muhammadu ba, ba zai je gurin Allah ba.
Gaskiya ne.
Dan haka shiriya na Allah ne. Allah in ya buɗe maka kwaɗan shiriya, Annabi Muhammadu kuma shi zai buɗe maka sakata ta ciki. Kana shigowa Annabi Muhammadu da ka samu. Shi yasa a wani ayan Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Manzan Allah kana shiryarwa zuwa hanya madaidaiciya. Shi yasa daga cikin sunayen manzan Allah akwai Alhadi, mai shiryarwa. Idan Allah ya shiryar da bawa, to yakan ɗauko shi ya miƙo shi gurin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kamar dai yanda duk yanda ka zo gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba za ka samu yardan Allah ba sai annabi ya yarda da kai. Duk yanda ka ce za ka bi Allah, Allah ba zai karɓi biyayyanka ba sai ka bi manzan Allah. Duk yanda ka ce kana son Allah, Allah ba zai karɓi soyayyanka ba sai ka so manzan Allah. To haka nan yake. Duk yanda kake da awan shari'a, in dai Annabi Muhammadu bai recognizing ya san da kai ba, wallahi tallahi baka shiryu ba.
Na'am.
Don haka Annabi Muhammadu ka san da mu. Ya Annabi Muhammadu ka san da mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Annabi Muhammadu ka san da mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda baka san da shi ba, to ba zai kai labari ba. Duk wanda baka san da shi ba, Allah ba zai yarda da shi ba. Biyayyanka shine biyayya ma Allah. Man yudi'ir rasul faqad ata Allah. Yardanka shine yardan Allah. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Soyayyanka shine soyayyan Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa in tudi'uhu tahtadu. Dan haka Allah ma yayi rantsuwa ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima.
Na'am.
Annabi ya ce wallahi na rantse da Ubangijinka ya Rasulullah,
Sallallahu alaihi wasallam.
ba za su zama muminai ba sai sun zo gurinka sun yadda da hukuncinka, kuma duk abin da ka zantar musu ba za su samu ƙaiƙayi a zuciyarsu ba, za su sallama maka sallamawa.
Na'am.
Don haka Allah Ubangiji da ya halicci shirya sai ya halicci ɓata, shi ya halicci ɓata, shi ya halicci shirya. Sai ya turo wa mutum annabawa su kira shi zuwa ga shirya. Ainihi kuma mutum, kowane mutum, babu mutumin da bai ɗauki alkawari da Allah ba. Kowa mun yi alkawari da Allah kafin mu zo wannan duniya. Kowa ya yi imani da Allah kafin ya zo wannan duniya. Kowa ya yi imani da kaɗaita Allah kafin ya zo wannan duniya. Kawai dai mutum ne da mantuwa, shi yasa aka kira shi da al'insan. Mutum ne da ya ɗeba kewa da gangan jiki, ruhin da ta sauko ta haɗu da gangan jiki, gangan jiki sai ya mantar da ruhi, ko gangan jiki da ya saba da ruhi sai mutum ya mance alkawarin da ya ɗauka ma Allah. Kamar dai yadda baka iya tuna abin da ka yi a cikin mahaifiyanka, baka iya tuna lokacin da kake yaro, to haka Kamance da abin da ka ɗauki alkawari ma Allah. Amma da ka zama mumini, ka zama mumini na gaskiya, ka zama tsayayye akan shari'an Allah, Allah zai tunatar da kai har zaman da kai a alamul malakuti kafin ka zo wannan duniya. Allah zai tunatar da kai. Amma ɗeba ke wannan, wa masu miyal insanu illa li unsihi wa mal qalbu illa annahu yataqallabu. Wannan ɗeba ke wanda gangan jiki yayi da ruhi, sai ya sa wa ɗan adam mancewa, shi yasa aka kira shi da al-insan. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Shi yasa duk yanda zaka ga al-insanu a alqur'ani, to zargin sa Allah yake yi. Innal insana khuliqa halu'a. Innal insana lazalum
Lazalumun kaffar.
Lazalumun kaffar. Innahu kana zaluman jahula. Allah yana suranta mutum shi mai yawan zalunci ne, mai yawan kafircewa ne. Shi mutum an halicce shi mai zari ne, mai haɗama ne. Iza massahu alkhairu manu'a wa iza mashahu sharru jazu'a. Dan haka duk yanda kaji an ce al-insanu, to zargin sa da ai, saboda shi mutum yana da butulci, yana da mancewa da Allah tabaraka wa ta'ala. To dan haka Allah Ubangiji da ya turo annabawa, annabawa su suke tunatar da mutum wancan alkawarin da ya ɗauka ma Allah na imani ɗin. To wanda Allah ya shiryar da shi sai kaga ya shiryu, wanda Allah bai nufi ya shiryu ba kuma, to dama Allah hanya biyu ya halitta. Inna hadainahu sabila imma shakiran imma kafura. Mu muka shiryar da mutum tafarki guda biyu, imma ya zamanto mai gode ma Allah, mai bautan Allah, imma ya zamanto mai kafircewa ma Allah. Duka ibadan Allah godiya ne, ba wai za ka taimaki Allah ba ne, ba wai za ka yi ma Allah wani abun da za ka samar masa abin da ba yi da shi ba ne. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. Duk ibadan da za ka yi, ka gode ma Allah ne akan arzikin da ya maka na numfashi da ci da sha da yini da rana da abinci da rayuwa. Wannan duka kana yi ne godiya ma Allah. Ja'ala mamtanna bihi ala ibadihi kifa'an li ta'diyati haqqihi. Ya saka duk kyautan da yayi domin ibadan ka ya zamanto kana gode masa a wannan kyautan. Shi yasa godiyan Allah kashi uku ne. Akwai shukurul lisan, ka ce alhamdulillah, kamar yadda manzon Allah ya ce walhamdulillahi tamla'ul mizan. Akwai shukuru al'arkan, godiya ma Allah da jikinka, ka tashi ka yi aikin da yake nuna ka gode ma Allah, kamar yadda Allah ya ce i'malu ala Dawud shukura, ya ku iyalan Dawud ku yi aikin godiya. Menene aikin godiya? Allah ya baka dukiya, ka bayar da wannan dukiyan matalakawa, ka ranta ma Allah da Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Allah Ubangiji ya baka ilimi, ka yi amfani da iliminka. Allah Ubangiji ya baka ƙarfi, ka yi amfani da ƙarfinka wajen biya. Wannan shine abin da ake nufi da godiya na Ubangiji, shukurul arkan. Sannan kuma akwai shukurul jinan, wanda kuma a shukuru ne shi fi maqamil fana'i, wanda shi godiya ne na zuciya, wanda Allah Ubangiji ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. To Allah Ubangiji ya ce qad ja'akum basairu min rabbikum, hakika hujjoji sun zo muku daga gurin Ubangijinku.
Na'am.
Faman absara fali nafsi, wanda ya bi shiriya to yayi ne makansa.
Na'am.
Wa man amiya fa alaiha, wanda ya makanta gabarin shiriya, wanda ya kalli shiriya ya yi ne makansa, haka wanda ya makanta ya yi ne makansa. Wa ma ana alaikum bi hafiz, ni ɗin nan ba mai gadi ne mai kare mai kiyaye ku ba. Allah ya turo ni ne kawai domin na faɗakar da ku. Na'am.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. Allah ya ce wa kadhalika nusarrifu al-ayat, haka muke jujjuya ayoyi. A Alƙur'ani Allah yake jujjuya ayoyi, waɗannan ayoyi muhkamai mutashabihai, wanda wasu sun fassara muhkamat da mutashabihat a matsayin ayoyin da shashi suke kama da junansu. Domin a Alƙur'ani duk ayan da ka gani, to akwai wani ayan da yake bayani a kanta.
Duk abin da ka gani na umarnin Allah, akwai wani abin da yake fassara umarnin Allah. Shi yasa masu zurfin ilimi su suke gane wato ƙofofin nan da hanyoyin nan da yanda Ubangiji yake magana da bayansa, magana ta zuciya da umarni cikin gaɓoɓi da ayyukansu.
Na'am.
Shi yasa Allah ya ce warrasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. Masana sun riga sun san alqur'ani, sun san muhkamat, sun san mutashabihat. To Allah nusarrifu ayat, muna jujjuya ayoyin nan, muna sarrafa su. Wali yaqulu darasta, kuma don su ce wannan ƙur'anin koyo shi kai. Wa yana cikin maganganun da kafirai suke faɗa wa manzan Allah, wanda manzan Allah baya jin daɗi, sai su ce wani mutum ne ya koya masa, wani ba Yahude ne ya koya masa, koyowa ya yi. Wanda kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa koyan karatu abun kowa ba. Manzan Allah, Allah ne malaminsa. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azim. Allah ne malaminsa, allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Allah Ubangiji shine ya karantar da manzan Allah iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqal insan. Allah shi ya koyar da manzan Allah. Ko Jibrilu da yake ce malamin annabi ne, Jibrilu ba malamin manzan Allah ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibrilu ɗalibin manzan Allah ne, hadimin manzan Allah ne. Annabi bai koyi karatu a gun kowa ba, rubutu ma ba a taɓa gani yana yi ba. Ba dan bai iya rubutun ba, in zai yi rubutun ya fi kowa iya rubutu. Dan wasu suna ce bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. A'a, ya fi kowa iya rubutu, ya fi kowa iya karatu, amma baya rubutun. Don Allah ya ce wala takhuduhu bi yaminik idan lartabal mubtilun. Kar ka rubuta da hannunka, saboda waɗannan batattun sai su yi kokonto, su kafa hujja da cewa wannan ai ya nuna ka koya ne. Yaushe manzo Allah ya taba zuwa wani waje? A cikin garin Makka aka haife shi, a tsakanin koguna na dutsen Makka. A cikin garin Makka aka haife shi, wanda har yanzu idan ka je ka kalli waɗannan duwatsun aka ce maka daga nan manzan Allah ya fito, da ka ce subhana man satara sirral khususiyyati fi khabayil bashariyya. Ka kalli wannan wajen ka ce daga nan manzan Allah ya fito, da ka ce kai Allah ya buwaya. Allah ya buwaya. Masana Allah sukan ce ai akan san Allah ta manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan in ka dubi manzan Allah sai ka ce yanzu wanda ya halicci wannan bawan lallai shi ne Allah ya cancanta a bauta masa. Ka dube shi, iliminsa, saninsa, rayuwansa, kyawunsa, daidaitan tsayuwan shi da abubuwan shi na jamala. Sutural husni minhu bil husni, an rufe jamala cikin jamala, rahmatun kulluhu, an rufe rahma cikin rahma. In ka kalli manzan, ai Allah ya ce mu kalli sammai da kasai domin mu san waye shi cikin sammai da kasai ko? Inna fi khalqis samawati wal ardi ikhtilafi layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Ku kalli sama da kasa, akwai ayoyi ga ma'abota hankali. Wa fi anfusikum afala tubsirun, ku kalli kanku, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa min ayatihi al-layl wan naharu wash-shamsu wal qamar. To duk wannan ayoyin, rana da wata, sama da ƙasa, taurari da aflaku da sauran wato abubuwan mamaki, duk abun mamakin da zaka gane ma idanka wanda Allah ya halitta, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu kaman annabi Muhammad. Abun mamakin ya kai. In sama ta baka mamaki, juyo ka kalli manzan Allah. In rana ya baka mamaki, kalli manzan Allah. Duk wannan ajaibu malakuti samawati wal ardi din ba su kai manzan Allah abun ban mamaki ba. Ban mamakin kuma a halkance, kafin ma a koma Ƙur'ani, Ƙur'ani ya ce maka shi manzo ne daga Allah, a halkance kalli manzan Allah a matsayin ya buwaya, ya fi haka, matsayinsa girman ya shige haka a matsayin mutum, amma shi sayyidul bashar ne, ba a ce masa mutum kawai a yi shiru. To ka kalle shi a matsayin ɗaya cikin mutane, Da Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Ka kalle shi a wannan, ka kalle shi a garin da ya taso, da gidan da ya taso, da kuma yanda ya canja duniya, da yanda ya mayar da duniya, da yanda yanzu duniya tana tsaye ne kawai. Wallahi na faɗa muku, wallahi, saboda shi ne a azamu shakhsiya wanda aka yi ijma'i a kan sansa, wanda mutum ɗaya ba su taɓa yin tantama, maƙiya, maƙiyan juna, abokan gaban juna, da su zauna a lema ɗaya a guri ɗaya, Annabi Muhammadu ne ya haɗa su, kuma ba su tuna da wannan gaban da yake junansu, yake tsakaninsu. Waskuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. In ba Allah ba, babu wanda zai iya mallakan ɗan adam. Ɗan adam yana da taurin kai, yana da butulci, yana da gururi, yana da girman kai da mukabara. Amma ku duba yadda manzon Allah ya riƙe zukata, ku duba yadda manzon Allah yake sarrafa zuciya, zuciya mai taurin kai, mai girman kai, mai hatsari, mai makirci, amma annabi ya riƙe zuciyan, ya cika ta da hasken imani da shari'a da musulunci.
La ilaha illallah.
Wannan kaɗai ya ishe ka ka gane manzon Allah ba abun hange ba ne. Ko ka zuba ido ba za ka hango yanda yake ba. Rutabun tasqutul amani hasra dunaha ma wara'ahunna wara'u. Ba za a iya hangowa ba, ballantana a gano.
Na'am.
Wal yaqulu darasta, dan su ce wai wannan qur'anin koyansa kai. Wasu kuma sun karanta shi, an karanta darasta ɗin nan da kira'o'i sun kai guda shida.
Na'am.
Wal yaqulu durista mabniyun ala ma lam yusamma fa'iluhu.
Na'am.
An wato an koya maka ne. Ko wali yaqulu darasta, shi wannan damirin ya zama muttasilun mabniyun ala dammi fi mahallin raf'i fa'ilun, kai din ne ka koya. Wali yaqulu darista, shi kuma darista ana nufin ai abin da kai zo da shi din ma ya tafi, ai ya ƙare ma, ya tsufa ma gaba ɗaya, yanzu ma ba a yayin sa ma. Walinubayyinahu liqaumin ya'lamun. Allah Ubangiji ya ce mu kuma don mu bayyana shi ga mutane da wato suka san cewa kai manzo ne daga Allah, kuma suka yi imani da kai, kuma suka bi ka. Na'am.
اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Ittabi ma uhiya ilayka min. Sunna ne na Allah cikin annabawansa. Duk annabawa da suka zo sun sha wahala da mutanensu, wahala mai tsanani, har wasu annabawan yakan kai su ga matsayin suna cikin damuwa, suna roƙon Allah, suna ce ya Allah, yaushe ne nasara dai zo? Mata nasrullah, yaushe nasara dai zo ya Allah, yaushe nasara dai zo? Allah sai ce ala inna nasrallahi qarib, nasaran Allah yana kusa. Tun daga kan annabi Nuhu, kafirci da zalunci da ɗagawa, kafircin ma a gidansa matarsa ta zo ta haifi ‘ya'yaye, saboda ‘ya'ya suna da tasiri cikin wato mahaifan da suka zauna, suna da tasiri ƙwarai da gaske. Yasa in da ka auro mace, ka auro mutuniyar kirki, kar ka wani damu da kyale-kyale wanda yanzu yake jan hankalin maza. Ka je ka auri mutuniyar kirki, ka ji? Ka auri mutuniyar kirki. Annabawa da Allah ya jarabce su da mata mutanen banza, haka kuwa wannan matan suka zo suka haifo ƴaƴaye kafirai.
Na'am.
A zahiri gashi nan Allah ya jarrabe su. Annabi Nuhu dai ɗansa ne gashi, shi da ɗansa yana ganin ɗan, yana kiran ɗan, ɗan ya ce a'a, ƙala sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma, ƙala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim, wa hala bainahuma al-mawju wa kana min al-mughraqin.
Ya kira mutanensa, qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Na kira su ba dare ba rana, duk lokacin da na kira su sai kyama na da guduna, duk lokacin da na kira su ma su rufe fiskansu, su toshe kunnuwansu don kar su ji abin da nake faɗa. Na kira su a fili, na bi su a ɗaiɗaikunsu, na bayyana a jama'a, har sai da ya ce ya Allah, ni kawai ka raba tsakanina da su, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin. Da ya shekara 50,000 yayi, wanda suka bi shi yan kaɗan ne. Sauran annabawa ga sunan suka yi ta biyo baya, wani annabin a kashe shi, wani annabin a wulaƙanta shi, wani annabin a ƙaryata shi. Babu abin da ba a yi ma annabawa ba.
Na'am.
Shi yasa jarabtan da Allah yake yi wa halittunsa matsayi matsayi ne. Jarabtan mumini ya fi jarabtan musulmi. Jarabtan waliyi ya fi jarabtan mumini. Jarabtan annabi ya fi jarabtan waliyi. Haka kuma duk annabawan nan babu wanda Allah ya jarabce shi kaman Annabi Muhammad. Babu. Duk jaraba wanda Annabi Nuhu ya gani bai kai wanda manzon Allah ya gani ba.
Sallam.
Bai kai ba, bai kai ba wallahi. Duk jaraba wanda Annabi Salihu, Annabi Musa, Annabi Isa, saboda jarabawa yakan zo ne gwargwadon girmanka a gurin Allah. Saboda Allah shi ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Bare daura maka abin da ba za ka iya ɗauka ba. To kana matsayin musulmi kana tangal-tangal da sallah, Allah in dai jarrabe ka ba dai maka jarraba wanda da ka zo ka ce kai ka bar musuluncin ma tunda haka Allah dai maka ba. Allah sai maka jarrabawa daidai da abin da za ka iya ɗauka. In kai mumini ne sai a maka mai nauyi nauyi, saboda kai duk abin da ka gani zaka ce daga Allah ne, kullum min indillah. Haka in kai waliyi ne sai a maka mai zafi mai zafi da a maka, saboda matsayinka ya kai shi ba tare da ka sha wahala ba. To ka tabbata in ba wani ikon Allah ba, wannan abin sai ka rasa shi a kwana a tashi kana raye, in dai baka sha wahala ba. Amma duk abin da kasabi da wahala da jihadi da ijtihadi da mujahada har ka isa zuwa ga wannan abin, to wannan abin ya jikan jikoki da dangin tattaba kunne sai sun gaji wannan abin.
Na'am.
A Hausawa ma ba ana ce idan ka ga mutum sabon kuɗi ka ba a hankali ba? Ko shago ne a kasuwa kaga an zo an cika ta da kaya, to akan tsorace cewa kar fa wata rana a zo a samu kayan ya ƙare. Amma idan aka fara da wulbaro, aka zo aka fara da ɗan akwaku, aka je aka buɗe shago, aka yi kanti, duk manya-manyan masu kuɗin nan daga abin da suka fara kenan.
Na'am.
Saboda haka wato shi Allah Ubangiji shi yake gina mutum, kuma Allah Ubangiji yake jarabtan mutum. Idan mutum ya ci jarrabawan Allah, to Allah Ubangiji yakan ba shi kyauta ya ce to na baka daga taskana wanda baya karewa, ka yi ta ɗiba kawai, ka yi ta ɗiba. Shi yasa waliyan nan kafin su zama waliyai sai da suka yi aiki, sai da suka yi aiki sosai. Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara mishi yarda, waliyan da suka sallama masa suka bi shi malamai ne dakakkun malamai, iliminsu ya kai, waliyai ne dakakkun waliyai, kashifai kudubai. Amma Shehu Ibrahim da ya bayyana, suka ga wani al'amari daban a tattare da shi, sai suka bi shi. Kar ka yi mukabara ma Allah, kar ka yi girman kai ma Allah. Duk bawan da Allah Ubangiji ya wayar da shi, ya ɗaukaka shi, ya girmama shi, ya masa wani baiwa, in kana son ka zauna da Allah lafiya, ka girmama wannan baiwan. Girmama wannan baiwan girmama Allah ne. Allah ka girmama. Kar ka raina shekarunsa ko ka raina wani abu da ka gani na rauni tattare da shi. Za ka halaka, wallahi za ka halaka. Kar ka gan shi a matsayin ai mutum ne normal irin mu, mun saba da shi. Ba haka bane, ba haka bane. Ka bi a hankali. Duk baiwan da kaga ta ginu, to ta girmama waɗansu baiwa ne.
Ƙwarai.
Duk wanda ya yi ƙoƙarin rushe wata baiwa, to baiwansa rushashiya ne ita, saqitatun lan taquma abadan, ba za ta taɓa tsayuwa ba har abadan.
Na'am.
Don haka girmama atharullahi yana daga cikin girmama Allah, saboda atharullahi tajalliyatullahi ne, bayyanan Ubangiji ne asarullah.
Na'am. Na'am.
Shi yasa ake so mutum idan matsayinsa na wilaya ya kai, ya ta'assaru bil mu'assiri alal athar, Yana tasirantuwa ne da Allah. Yana ganin abu bare fara kallon asarin ba, kawai Allah zai hango. Yana ganin kyakkyawa, kawai sai kyan nasa ya ɗauki kyan da ya gani din, sai ya mayar da shi gurin Allah, ya ce ma ajmala ma ahsana khalqillahi fa tabarakallahu ahsanal khaliqin. In ya ga dukiya ya burkita shi dukiyan, sai ya tuna da Allah kawai. Idan ya ga ilimi, ilimin ya bashi mamaki, sai ya tuna da Allah kawai. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. In wani ya bata mishi rai ko ya cutar da shi, kawai sai ya tuna da Allah. Allah shine ad-darru an-nafi'u. Kowa ne ya cuce ni, Allah Ubangiji shi ya kaddara abin da ya same ni, shi kuma ya je ya ɗibi zunubinsa. To masana Allah suna tasirantuwa da al-mu'athir ne, suna tasirantuwa da al-musabbib. Yarawna al-musabbib qabla al-asbab, yarawna al-mu'assir qabla al-athar, yarawna al-wahid al-ahad qabla kulli shay, qabla kulli shay'in. Suna ganin Allah kafin komai da komai. Shine wa man ra'a al-kauna wa lam yashhadhu qablahu aw ba'dahu aw indahu faqad a'awazahu wujudul anwar wa hujiba anhu shumusul ma'arif bi suhbil asar. Ka kalla halitta zuriyan, baka ga Allah cikin halittan ba, baka ga Allah tare da halittan ba. Ciki da nake nufi ba ina nufin ciki na makani ba, ma'ana ka kalli Allah tattare da halittan, ko ka kalli Allah tare da halittan, ko ka kalli Allah gurin da halittan, a matsayin da halittan yake. To haƙiƙa samun haske da riskan sanin hasken Ubangiji ya gajiyar da kai. Kana kallon sama kawai, kafin ka ga girman sama ka ga girman wanda ya halicci sama. Kana kallon ƙasa, kafin ta baka mamaki ka tuna wa ya halicci ƙasan. Duk abin da ka kalla na halittun Allah, ka yi istigraƙin shuhudin Ubangiji cikin wannan abin. To wannan shine alfana'u an mushahadati siwa, fana'i ga barin mushahadan wanda ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Saboda haka wanda ya san Allah Tabaraka wa ta'ala zai gamu da jarrabawoyi, kuma idan ya yi haƙuri akan wannan jarrabawan, to Allah ya tanadar da sakamako mai girma ga wanda suka yi wannan haƙurin. Shi yasa Allah ke rarrashin manzon Allah: ittabi ma uhiya ilayka min rabbik, ka bi abin da aka maka wahayi daga gurin Ubangijinka ya Rasulullah. La ilaha illahu, wannan ubangijin babu abun bauta sai shi kadai. Wa a'rid anil mushrikin, ka kawar da kai ga barin mushrikai, cutarwansu na baki da cutarwansu na ayyuka da cutarwan da suke maka duka. Kar ka yi rauni, kar ka yi rauni, ka tsaya, Allah yana tare da kai, kawai ka bi Allah. In ka bi Allah, to baka bin Allah bashin komai. In dai ka bi Allah, to ba zai tozarta aikinka ba. Wallahi ba zai tozarta aikinka ba. Ka bar mutane su yi ta yin abin da za su yi, cutarwa da bakinsu, su yi ta faɗa maka maganganu miyagu, cutarwa da giba da munafurci da annamimanci, cutarwa da ƙirƙira da iftira'i da buhutani, cutar duka ba su su je su yi ta yi. Tsaya dai, yarda kai gajiyayye ne a gaban Allah. Nuna ma Allah kai ka yarda, kai dama baka ɗauki kanka komai ba, ka bi shi. Kuma duk wanda suke wannan abin sai sun dawo baya, sai sun kaskanta, sai sun durkusa a gwiwoyinsu. Wannan sunnan Allah ne, kuma sunnan Allah ba ta gushewa. Sunnatu man qad arsalna min rusulina wa lan tajida li sunnati llahi tabdila. Sunnan Allah cikin manzanninsa to baya canjawa kwata kwata, ba zai taba canjawa ba. Allah ya kara mana san manzan Allah. A lokaci yayi ko? Za mu tashi a wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm a gobe insha Allah.
ولو شاء الله، ولو شاء الله ما أشركوا.
ولو شاء الله ما أشركوا، نعم، ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل. Gobe anan za mu tashi. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda kuka yi kuskure, Allah ya fi mana. Allah ya kara mana son annabi, ya kara mana kusanci da manzon Allah. Allah ya samu cikin yantattun watan Ramadana. Allah ya lullube mu da rahmansa da gafararsa da jin kansa. Maulan mu shehi, Allah ya kara masa yarda, Allah ya kara masa kusanci da manzon Allah. Allah ya ba mu albarkar shehi. Allah ya saka mu shehi da alheri, da 'ya'yansa da almajiransa da masoyansa. Allah ya nuna musu yadda suke so, albarkan Annabi Muhammad.
Iyayenmu da suka ɗaura mu akan wannan tafarki, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya karɓi kyawawanmu, ya gafarta kurakuranmu. Fatiha, salatul fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Digital Imam Online, haske ga al'umma.